Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abubuwa guda 10 ne yake kamata kowane musulmi ya yi su a lokacin da ya yi sallama daga sallarsa. Abubuwa guda 10. Wato akwai wasu abubuwa guda 10 da ake so kowane musulmi ya aikata su a lokacin da ya yi sallama daga sallarsa. In ka matsa za su iya kaiwa 11. Wanda ya aikata waɗannan abubuwa to shi ne ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya bar waɗannan abubuwa guda 10 kuwa to babu ko shakka ya saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata matsala ce wadda da yawa musulmai sun santa. Amma addinin musulunci kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa mana ne cikin Ƙur'ani. Wa dhakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Tunatarwa yana amfanar masu imani. Allah shi sa muna cikin su. Kada ku manta maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana gaya masahabbai, sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi aikin haji, duk sa'ilin da ya tsaya wani wurin aiki, yana ce masahabbai, khudhu anni manasikakum, ku riƙi aikin hajin ku daga gare ni yanda kuka ga na yi ku yi. Domin mutumin da ke son aikinsa ya karɓi wajen Allah, to dole ne ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ku yi sallah yanda kuka ga ina sallah. Sahabbansa, Allah shi kara musu yarda, sun ba mu labarin yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, kuma sun ba mu labarin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi zikiri bayan ya gama sallah. Don haka nan ka yi ƙoƙari ka dage, ka tabbata kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajen sallansa da kuma zikirinsa. Kada mu manta hadisi wanda ya inganta yana cikin as-sahiha, hadisi na 2210. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma jalasa qaumun yadhkuruna Allah ta'ala, babu wasu mutane da za su zauna su yi zikirin Allah Maɗaukaki, fayaqumuna, har su tashi, hatta yuqala lahum qumu qad ghafara Allahu lakum dhunubakum. Babu mutanen da za su zauna su yi zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, in ji manzon Allah, sannan waɗannan mutane su tashi face Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce musu, kuna tashi ne fa Allah ya muku gafaran zunubanku baki dai. Bayan an muku gafara, wa buddilat sayyi'atukum hasanat, kuma duk zunubin da kuka yi, baya ga cewa an gafarta muku, to an ƙirga yawan zunuban an maishe su lada. Mutumin da ya zauna ya yi zikiri kafin ya tashi, wannan magana Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin ta da shi. Domin haka ba daidai ba ne mu yi sallah mu tashi mu tafi ba tare da mun yi zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Kuma mu kiyaye waɗannan abubuwa guda 10, domin idan mun kiyaye su to babu ko shakka zikirinmu ya ɗauki siffan zikirin manzon Allah. Idan kuwa ba mu ɗauki waɗannan abubuwa guda 10 ba, to babu shakka an samu nukusani wajen koyinmu da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shi samu dace. Abu na farko, hadisin yana Sahih Muslim, hadisi na 591, hadisin Thauban, Allah shi kara masa yarda. Thauban ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan sarafa min salatihi.
Manzon Allah ya kasance da sa'ilin da ya juya daga sallarsa, wato yana gama sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallama, istaghfara salatan, sai ya nemi gafaran Allah sau uku. Wanda daga nan kake gane kuskuren mutumin da yana yin sallama ya daga hannu ya kama addu'a, wannan kuskure ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka zauna da shi, sun fi mu sanin yadda rayuwarsa ta kasance, su suke ba mu labarin ayyuka na manzon Allah. Taubani ya ce manzon Allah in ya yi sallama abin da yake farawa shine neman gafaran Allah sau uku. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin Zadul Ma'ad, mujallar na farko, shafi na 257, ya ce wa amma du'a ba'da salami min salati, amma da zaran mutum ya gama sallah ya ɗaga hannu ya kama addu'a yana fuskantar alƙibla, awul ma'mumin ko su mamu, liman na sallama mutum ya ɗaga hannu ya kama addu'a. Ibn al-Qayyim ya ce falam yakun zalika min hadihi sallallahu alaihi wa sallam, wannan baya cikin shiriyar manzon Allah. Wala ruwiya anhu bi isnadin sahihin wala hasanin, kuma babu hadisi guda da aka ruwaito daga manzon Allah, hadisin ingantacce ko kuma ma mai kyau wanda ya gaza ma mai inganci din. Babu hadisi da ya inganta, babu hadisin da ya gaza mai inganci wanda aka rawaito cewa Annabi da zaran ya yi sallama yana kama addu'a. Ba za ka taɓa ganin hadisin da ya inganta cewa manzon Allah ya yi haka nan ba. Don haka in kana son ka yi addu'a bayan ka gama sallah, to ka bar addu'anka sai ka gama zikiri, sai ka gabatar da waɗannan abubuwa guda 10 ko 11 ɗin nan, sannan sai ka yi addu'a. A nan kan babu laifi. Ka duba Miskul Khitam fi zikiri wa du'a ba'da salam, shafi na 131. Har in za ka yi addu'a bayan sallarka, to ka dakata sai ka gama zikiri. Amma abin da aka fi so shine musulmi ya yi addu'a cikin sallarsa, domin wannan lokaci ne yake ganawa da Allah Maɗaukaki. Lokacin da aka tambayi al-Imam al-Auza'i wanda ya rawaito wannan hadisi, wani babban tabi'i, Allah ya ji kansa. Ka duba yadda malaman farko suke kiyaye sunnar Annabi. Ga hadisi ya tabbata, Saubani yana cewa manzon Allah yana sallama neman gafaran Allah yake sau uku. To ai kowa ya san yadda ake neman gafaran Allah ko? Amma malaman farko ba su tsaya nan haka ba. Sai da suka yi tambaya, kaifal istighfaru, yaya ake neman gafaran ne ni kam? Saboda kada su yi da ka. Addini ba a yin sadaka. Sai Imam al-Auza'i ya ce, taqulu, ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Shikenan yadda manzon Allah yake yi. Bai kamata mutum ya yi ƙari a kan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake istighfari ba. Don haka yasa aka tambayi al-Imam al-Auza'i, shin yaya istighfarin Annabi yake bayan ya yi sallama daga sallah? Al-Imam al-Auza'i ya ce yana cewa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ka duba Sahih Muslim. Akwai malaman da suke cewa in mutum ya wuce adadi uku ɗin nan to ya yi bidi'a. Dalili kuwa domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mu sanin shari'a kuma ya fi mu ƙaunanta. Tunda Annabi ya yi istighfari sau uku, to bai kamata kai bayan ka yi sallama ka wuce haka nan ba. Kai ma sai ka ce astaghfirullah, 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 shikenan. Ka duba Fathul Bari, mujallad na biyu, shafi na 330, Nailul Autar na Imamu Shaukani, mujallad na biyu, shafi na 349, wanda Ibn Abidin a Hashiyatu Ibn Abidin yake faɗa a mujallar na farko, shafi na 531, ya ce falauza da alal adadi, da a ce mutum zai ƙara akan adadi uku ɗin nan, yukrahu li annahu su'u adabin, da kuwa mutum ya yi makaruhi domin ya gwada yana da mummunan ladabi. Waye babban malamin mu mu musulmai?
Babban malaminmu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi sallarsa, ya yi istighfari sau uku bayan ya yi sallama, kai saboda kauɗi da karambani sai ka wuce uku. Kaga nan babu ladabi. Wa uyyida bi annahu kadawa'in, shine Ibnu Abidi ne yake cewa malamai suna ƙarfafa wannan fahimta da cewa da wani misali, kamar mutum ne ya tafi gun likita ba shi da lafiya, sai likita ya ce mai ga magani, amma ka sha sau uku a rana, ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma. Da ya tafi gida sai ya sha biyar biyar. To amma duk da haka akwai malamai da suke ganin za a iya samun lada idan an yi ƙari. Kada ku manta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna khairal hadiyi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafificiyar shiriya ita ce shiriyar manzon Allah. Don haka duk wanda ya koyi da manzon Allah zai tsira. In ka yi istighfari sau uku a lahira kana da hujja. Me yasa ka takaita kan uku? Sai ka ce saboda na ji an ce manzon Allah sau uku yake yi. In ka wuce uku dole za a tambaye ka ina hujja. Kaga sai ka koma tunanina. Allah shi kare mu. Wannan shine abu na farko da ake son musulmi ya gabatar da zaran yayi sallama daga sallarsa. Abu na biyu, Thauban a cikin wannan hadisi da yake Sahih Muslim, hadisi na 591, ya ce sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yayi istighfari sau uku sai ya ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta zal jalali wal ikram. Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta zal jalali wal ikram. A wata riwaya tana na Aisha wanda yake cikin Sahih Muslim yana gaban wannan hadisin, ta ce kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance idza sallama lam yaq'ud, manzon Allah in yayi sallama to ba ya zama gurin da ya limanci, illa miqdara ma yaqulu, face gwargwadon wato yanda zai ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Nana Aisha ta ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah yana sallama to bai zama a wannan guri face gwargwadon lokacin da zai ɗauke shi ya gama faɗin wannan zikiri. Don haka ku lura da abubuwa kamar guda uku. Na farko, a riwaya ta Thauban, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta zal jalali wal ikram. Akwai wata riwaya sama da take cikin Sunan Abi Dawud, wanda ita ma akwai lafazi yanda ya zo daidai da lafazin na Aisha. A riwayar Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. To duk wanda mutum ya ɗauka yayi, ko dai ka ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta zal jalali wal ikram, ko kuma ka ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Abu na biyu da ya kamata ku lura shine Aisha, Allah shi kara mata yarda, ta ce lam yaq'ud, da zaran Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallama baya zama a gurin da yayi limanci face gwargwadon yadda zai faɗi wannan zikiri. Don haka malamai suke cewa bai kamata ga liman ya juyo fuskarsa ba sai ya gama faɗin abubuwa guda biyu ɗin nan. Kuma da zaran ya faɗa bai kamata ya bar fuskarsa tana alƙibla ba, ya kamata ya juyo ya fuskanci mamu. Idan liman ya yi sallama to kada ya juyo sai ya ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, sannan ya juyo. Saboda wannan maganar tana na Aisha, Allah shi kara mata yarda. Haka nan mutumin da yake son ya tashi nan da nan ya tafi wata bukatarsa, ba ma liman ba, kai da kai sallah ko ke da kika yi sallah, kina da wata larura wadda kike bukatan ki hanzarta gabatarwa, To duk yanda aka yi, kada ka zabura da zaran ka yi sallama ka miƙe, ana so ka fara yin abubuwa guda biyu ɗin nan. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Har ma in zaka tafi ka bar sauran nau'ukan zikirin guda takwas, to nan babu laifi, amma dai ka gabatar da biyu ɗin nan. Waɗannan abubuwa guda biyu, nau'ukan zikiri guda biyu da muka karanta, wannan shine abu na uku da ya kamata ku lura. Suna zuwa a haɗe, ba daidai ba ne a jinkirta wani kan wani ko a gabatar da wani kan wani. Yanda kuka ji da farko ana cewa astaghfirullah, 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 sannan Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Yanda kuka ji ya taho cikin wannan hadisi, haka ake son mutum ya gabatar da su. Da zaran ka yi sallama, kalmar ka ta farko ita ce istighfari sau uku. Abinda zai biyo bayanta shine Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Amma sauran abubuwa guda takwas da zan faɗa muku insha Allah, waɗannan ba sharaɗi ba ne ka jera su, za ka iya jinkirta wani kan wani ko ka gabatar da wani kafin wani. Waɗannan biyun su ake son a gabatar da su a jere yadda suka zo cikin hadisin Sauban da kuma hadisin Aisha, Allah ya ƙara musu yarda. Allah shi samu kiyaye. Abu na uku da ya kamata musulmi ya yi shine wanda ya taho cikin hadisin Sahih Muslim, hadisi na 594. Domin in ka duba Sahih Muslim, hakanan al'imamu Muslim ya koro waɗannan hadisai a jere. Abdullahi bin Zubair, Allah shi ƙara masa yarda, ya ba da labari ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhallilu bihinna dubura kulli salatin. Manzon Allah ya kasance yana hailala da waɗannan nau'ukan zikirin da zaran ya wato a dubura salatin, a bayan sallah. Da zaran annabi ya yi sallama, to yana hailala da waɗannan nau'ukan zikiri ɗin. Wannan shine nau'i na uku da ake son musulmi ya kiyaye daga cikin nau'ukan zikiri bayan an gama sallah. Abdullahi bin Zubair ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Inji Abdullahi bin Zubair, Allah shi kara masa yarda. Wannan shine nau'in zikiri na uku da ya kamata musulmi ya gabatar. Bayan ya ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ya kamata in tunatar da ku, akwai waɗanda suke zarcewa domin riwaya ta zo kashi-kashi. Akwai wata riwayar da take cewa Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yarji'u salam, fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilna daraka daras salam, sannan tabarakta rabbana ya zal jalali wal ikram. Wannan riwaya ba ta da kyau, bid'a ce. Ƙarin nan bid'a ce. Ka duba al-futuhatur rabbaniya alal azkarin nawawiyya, littafin as-siddiqi da ya sharha ma al-azkar na Imam Nawawi, mujallar na 3, shafi na 33. Wannan hadisi ba shi da asali. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Shikenan. Kana faɗin wannan sai kuma ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahu ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Sau ɗaya zaka faɗi. Wannan shine nau'in zikiri na uku daga cikin nau'uka 10 da ake son musulmi ya kiyaye bayan ya yi sallama.
Nau'i na huɗu, hadisin ya taho cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahih Muslim, hadisin Al-Mughira bin Shu'ba, Allah ya kara masa yarda. Al-Mughira bin Shu'ba ya ce, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu dubura kulli salatin maktuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana faɗa a bayan dukkan wata sallah ta farilla. Yace a bayan kowace sallar farilla. Yaqulu dubura kulli salatin maktuba. Annabi na cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Wannan shine nau'in zikiri na huɗu bayan an yi sallama. Ku lura da maganar da Al-Mughira bin Shu'ba yayi, yace annabi na faɗa dubura kulli salatin maktuba. Annabi na faɗan wannan zikiri a bayan dukkan wata sallah ta farilla. Don haka in ka duba Fathul Bari mujallar na 11 shafi na 135, yace innal zikra al-mazkur ba'da salati al-maktuba la yu'akhkharu ila an yusalla ratib. Waɗannan zikiri, nau'ukan zikiri da muke faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, annabi na yin su ne da zaran yayi sallama. Ba daidai bane mutum ya ƙi yin su bayan sallama sai ya zabura ya kama nafila, sai ya gama nafila sannan ya zauna ya ce zai yi su. In ya yi su to nan akwai ayat tambaya, shin za a karɓa ko a'a? Malamai nan kuma suke tambaya. Abin da ya sa malamai ke tababan za a karɓa masa domin bai yi wannan zikiri a mahallinsa ba. Ya kamata ku sani zikiri iri biyu ne, akwai azzikirul muqayyad, akwai azzikirul mutlaq. Azzikirul muqayyad shine zikiri da aka ƙayyade, bi ma'ana aka yi masa da baibayi da sharaɗi da lokaci da siffa da guri. Duk wani zikiri da kaji an ce ga gurin da ake yin sa, ko ga yawan da ake yi, ko ga siffansa, to ka tabbata ka bar shi akan waɗannan ƙaidi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa. Idan ka ɗauke wannan ƙaidi to kana ɗauke sharaɗin karɓan zikirinka. Amma akwai azzikirul mutlaq, wanda shine zikiri sakakke, yana nan da dama nau'ukansa. Wannan da muke magana a kai nau'i ne na zikiri al-muqayyad, domin sahabbai sun gaya mana annabi sallallahu alaihi wasallam yana waɗannan nau'ukan zikirin ne bayan ya gama sallar farilla. Don haka mutumin da ya ƙi gabatar da waɗannan zikirin bayan ya gama sallar farilla, sai ya tashi tsaye ya kawo na filfilu sannan ya zauna ya yi zikirin, to nan gurin akwai ayat tambaya, shin za a karɓa ko a'a? Dalili domin ya canza gurbin waɗannan nau'ukan zikirin, bai ajiye su a mahallinsu ba. Mahallinsu shine bayan sallama daga sallar farilla. Sannan mu kiyaye, waɗannan nau'ukan zikiri ba a yin su bayan sallar nafila, ana yin su ne bayan an gama sallar farilla, yanda sahabin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Wannan shine nau'in zikiri na huɗu. Nau'in zikiri na biyar, hadisinsa ya zo cikin as-sahiha, hadisi na 972, hadisin Abu Usama, Allah shi kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qara'a ayatal kursi fi duburi kulli salatin lam yahul bainahu wa baina dukhulil jannati illa al-maut. Manzon Allah ya ce duk wanda ya karanta ayatul kursi a ƙarshen sallah, a ƙarshen kowace sallah, mutumin da ya karanta ayatul kursi, to babu abin da ke shiga tsakaninsa da aljanna sai dai mutuwa. Mutuwa ita ce ta shiga tsakaninsu, bi ma'ana yana mutuwa sai aljanna. In ka duba Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Mujallar na farko, shafi na 78, yana ba da labarin Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. Sheikhul Islam ya ce, ma taraktuha aqiba salatin, tsawon rayuwata ban taɓa barin Ayatul Kursiyu a bayan sallah ba tunda na ji wannan hadisin na manzon Allah. Ban taɓa bari ba, don manzon Allah ya ce duk mai karanta Ayatul Kursi a ƙarshen kowace sallah, babu abin da ke shiga tsakaninsa da aljanna sai dai mutuwa. Bi ma'ana yana mutuwa sai gidan aljanna. Allah shi samu kiyaye. Wannan shine nau'in zikiri na biyar bayan mutum ya yi sallama daga sallarsa, mu karanta Ayatul Kursi. Na shida, hadisin yana cikin Sahih Sunan Abi Dawud da Sahih Sunan na Imam Tirmizi da kuma Sahih Sunan na Imam Nasa'i, hadisin Uqbatu bin Amir, Allah shi kara masa yarda. Uqbatu bin Amir ya ce, amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an aqra'a bil mu'awwizati dubura kulli salatin. Manzon Allah ya umarce ni in karanta surori uku na neman tsari a ƙarshen kowace sallah. Surori uku na neman tsari, ƙul huwa, Falaki, Nasi. Dubura kulli salatin. Manzon Allah ya umarce ni a bayan kowace sallah in karanta ƙul huwa, Falaki, Nasi. Yana da kyau mu gane duka waɗannan nau'ukan zikiri da muke muku bayani, matuƙar ba kun ji an ce sau biyu ba, to kar ka yi sau biyu, ka yi sau ɗaya. Kamar misali, da zaran manzon Allah ya yi sallama, mun ji yana cewa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Amma daga nan duk abin da muke faɗa sau ɗaɗɗaya manzon Allah ke yi. Shi Uqbatu bin Amir ya ce annabi ya umarce shi da ya riƙa karanta surorin neman tsarin nan a ƙarshen kowace sallah, sau ɗaya ake son ka yi. Ƙul huwa sau ɗaya, Falaki sau ɗaya, Annas sau ɗaya. Sai dai banda salloli guda biyu, sallar asubahi da sallar magrib. Su waɗannan salloli guda biyu ba sau ɗaɗɗaya ake son ka yi ƙul huwa da Falaki da Nasi ba, sau uku uku ake son ka yi. Ku duba yadda sahabbai suke kiyaye sunnar Annabi Muhammad. Suna kiyaye ƙa'ida, ba su yin karambani. Kaga in muna yau ce to tunda an ce kulhu ba sai in yi sau 1000 ba, tunda dai ba wuya, a numfashi ɗaya za ka yi sau uku, bare karatu irin na gardi. Domin da yawa irin zikiri da muke yi zikiri ne wanda ma bai dace ba. Mutane suna saurin furta waɗannan lafuzza ɗin ta yadda za su yi su gama ba tare da ma su kansu sun fahimci me suke faɗi ba. Kul huwallahu ahad, nan da nan ya gama. To irin wannan zikiri Allah bai karɓansa. Ana son zikiri tare da natsuwa, ka karanta yadda kana fahimtar abin da kai kanka kake faɗi. Hadisin yana Sahih Sunan na Abi Dawud, hadisi na 62, da kuma Sahih Sunan Imam Tirmidhi. Ka duba Sahihul Kalim Tayyib, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, hadisi na 19. Abdullah bin Khubayb yake ba da labari, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yace kharajna fi lailati maturin wa zulmatin shadidatin. Akwai wata rana da muka fita cikin wani dare da ake wato ruwan sama mai tsanani, sannan kuma ga tsananin duhu. Wato akwai wata rana da daddare ana ruwan sama kuma ga duhu mai tsanani, sai muka fita neman Annabi sallallahu alaihi wasallam li yusalli bina, saboda ya zo ya mana sallah. Fa adraknahu, sai muka cin masa, muka same shi. Da muka same shi, faƙala, sai Annabi ya ce min, ƙul, ka faɗa. Falam aqul shay'an, ban faɗi komi ba. Thumma qala, sai Annabi ya ce min, ƙul, ka faɗa min. Falam aqul shay'an, ban faɗi komi ba. Qala, sai ya ce, ƙul, ka faɗa. Qultu, sai na ce, ya Rasulullah, ma aqul, shi me zan faɗa ne ya Rasulullah? Qala, sai Annabi ya ce, qul huwallahu ahad wal mu'awwizataini. Karanta qul huwa, ka karanta Falaki da Nasi, hina tumsi wa hina tusbihu, lokacin da kai yammaci da lokacin da kake safiya, salasa marratin, sau uku. Manzon Allah ya ce in ka karanta sau uku, yakfi ka min kulli shay'in, sun isar maka dukkan komai, in ji manzon Allah.
Annabi ya ce yakfika min kulli shay'in, sun isar maka dukkan komai. Ka karanta qul huwa sau uku da safe bayan sallar asubahi, falaki sau uku, nasi sau uku, da yamma bayan sallar magrib ka karanta uku uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sun isar maka dukkan komi. Malamai suke cewa abin da ake nufi da dukkan komai, dukkan wata damuwa ta ɗan adam, waɗannan surori da ka karanta sun isar maka su. In ka je shagonsa yana da laya a bakin ƙofa, abin hawansa ya sa laya a ƙarƙashin siddi, a ƙofar gidansa ya sa laya, ya tona tsakiyar gidansa ya binne laya, a ƙofar ɗakin da za a shiga ya rataye laya, a gindin filonsa ma ya saka laya, kai matansa ma ya ce ta yi kitso da laya. Me yasa yake haka? Domin neman tsari ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi ƙul huwa, falaki, nasi sau uku uku bayan sallar asubahi, ka yi bayan sallar magrib, sun isar maka dukkan komi. Sallar magrib sun isar maka dukkan komi. Ga misali hadisin da ya zo sahih sunan na Abi Dawud, hadisi na 1463, hadisin Uqbatu bin Amir, ya ce baina ana asiru ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wata rana ina tafiya tare da manzon Allah, bainal juhfati wal abwa, a tsakanin wasu gurare biyu, aljuhfa da kuma al abwa, wurin da aka binne gyatumar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna cikin tafiya mu biyu, in ji Uqbatu bin Amir, iz gashiyat narihun, sai ga wata guguwa ta mamaye mu, wa zulmatun shadida, da duhu mai tsanani, hankalinmu ya tashi. Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai na ji manzon Allah ya ta'awwazu, yana neman tsari da a'udhu bi rabbil falaq, ya karanta falaki, wa a'udhu bi rabbin nasi, ya karanta nasi, wa yaqulu, sai manzon Allah ya ce ya Uqbata ta'awwaz bihima, ya kai Uqba ka nemi tsari da surorin nan guda biyu. Sai manzon Allah ya ce masa fama ta'awwaza muta'awwizun bi mislihima, babu wani mai neman tsari da zai samu abin da zai bashi tsari fiye da sura biyu ɗin nan a duniya, in ji manzon Allah. Fama ta'awwaza muta'awwizun bi mislihima, babu wani mai neman tsari da zai samu abin da zai bashi tsari fiye da waɗannan surori guda biyu a duniya, falaki da nasi, sun isar ma duk mai aƙidar kirki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka nan ka yi watsi da boka da shiririta, ka riƙe ƙula'uzan nan, sun ishe ka rayuwa. Baya ga cewa za su kare ka, Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa ya sa musu albarka. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai baka tsari a sanadin karatunsu. Za su tsare ka daga sharri na maye da sharri na 'yan secret society. Wai a yanzu ana ma amfani da waya, telefon. Wai akwai wasu lambobi da 'yan secret society suke bugowa, in mutum ya ɗauka sai a sace shi. To ba ga irin ta ba, ba sa karanta kula'uzai. Ko ka gaya min, shin yadda annabin nan ya faɗa magana za ta faɗi? Mutumin da zai gama sallar asubahi ya karanta ƙul huwa sau uku, falaki sau uku, nasi sau uku, bayan magrib ya karanta, in ya zo kwanciya ya haɗa hannayensa ya tofa ya shafe jikinsa ya kwanta, gaya min wani ɗan secret society da zai cutar da shi? Ƙarya yake wallahi, saboda maganar manzon Allah ba ta faɗuwa. Nau'in zikiri na bakwai. Hadisin yana sahih Muslim, hadisi na 596, hadisin Ka'ab bin Ujra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu'aqibatu la yakhibu qailuhunna. Ga wasu abubuwa da ke biyo bayan sallah, duk mai faɗansu ba zai taɓe ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mai faɗin waɗannan nau'ukan zikiri ɗin bai taɓewa, la yakhibu. Sai Annabi ya ce 33 tasbihatan, Ka yi tasbihi subhanallah subhanallah sau 33, wa 33 tahmidatan, ka yi tahmidi shine alhamdulillah alhamdulillah sau 33, wa 34 takbiratan, ka yi kabbara sau 34, fi duburi kulli salatin maktuba, a bayan dukkan wata sallah ta farilla. Kun ga har yanzu kai kabbara sau 34 fi duburi kulli salatin maktuba, a bayan dukkan wata sallah ta farilla. Kun ga har yanzu dai mun samu wani sahabi da yake gaya mana waɗannan zikirin ana yin su ne a bayan sallan farilla banda nafila. Kamar yadda Al-Mughira bin Shu'ba a wancan hadisi da muka karanta ya ce ana yi ne fa bayan sallar farilla. To ga kuma Ka'ab bin Ujra cikin hadisinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana yin wannan tasbihin ne fa bayan sallar farilla. Don haka mutumin da ya yi wannan zikiri a bayan sallar nafila ya yi karambani. Ka duba as-sahiha, Silsilatul Ahadith Sahiha, mujallar na farko, juz'i na farko, shafi na 221. Marigayi Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya ji kansa, yana sharhan hadisi na 102, ya ce wa man qala min al-mazahibi bi ja'li zalika aqiba sunna, duk wata mazhaban da tace ana yin tasbihi, ana yin tahmidi, ana takbiri a bayan nafila ba farilla ba, malamin da duk ya ce ana jan carbi bayan nafila, ya ce to shi wannan malami fa huwa ma'a kaunihi la nassa ladaihi bidhalika, baya ga cewa ba shi da hadisi ɗaya kwata-kwata a duniya. Da zaka tambaye shi ina hadisin da aka ce bayan nafila a ja carbi, ba zai baka ba. Fa innahu mukhalifun li hadha alhadith, sannan kuma gashi ya saba ma maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa amsalihi, domin Annabi ya ce fi duburi kulli salatin maktuba. Manzon Allah ya ce a ƙarshen dukkan sallah ta farilla. Shi Annabi ya ce sallar farilla, sai ka ce a yi bayan sallar nafila. Kaga baya ga cewa mutum ba shi da hadisi, sannan kuma ya saba wa manzon Allah. Don haka waɗannan zikiri da muke faɗa gaba ɗayansu ana yi ne bayan sallar farilla, ba bayan sallar nafila ba. Kuma yana da kyau ku gane akwai azzikirul mutlaq, zikiri sake. Wannan zikiri sake babu laifi haka nan kurum a yanzu ka tafi ka yi nafila ka kama yin tasbihi. Amma waɗannan nau'ukan zikiri da muke kirgawa baki ɗayansu babu inda ake yi illa bayan sallar farilla. Da zaran ka sa su a bayan nafila to baka da hadisi, babu hujja. Kar kuma ku manta hadisin manzon Allah, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Don duk abin da kai matuƙar baka da hujja, baka da hadisi Annabi ya ce ayi kaza, to a kiyama kana da aiki. Domin addini dai na Allah ne ko? Kuma yanda yake so ya turo annabin sai ya ce ga yadda nake so a yi, Annabi ko ya mana bayani, kai kuma sai kai wani abin da shi annabin bai faɗa ba, kaga a kiyama akwai aiki wajenka. Domin za a tambaye ka ina ka samo shi, sai ka ce to hange na mai hange. Wannan shine nau'in zikiri na bakwai. Nau'in zikiri na takwas, kafin mu kai gare shi ya kamata mu ƙara bayani akan wannan nau'in zikiri wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan dukkan sallar farilla mutum ya yi tasbihi sau 33, ya yi tahmid sau 33, kabbara kuma ya yi 34. Kun ji yadda wannan sigar hadisin ta zo. To akwai wata siga kuma ko wani tsari yadda ya zo a Sahih Muslim, shi ma hadisinsa ya inganta, hadisin Abu Huraira, hadisi na 597. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin 33, wanda ya yi tasbihin Allah Maɗaukaki a bayan kowace sallar farilla sau 33, wa hamidallaha 33, ya yi tahmid sau 33, wa kabbara Allah 33, ya yi kabbara sau 33, sai Annabi ya ce fatilka 99, kun ga 99 kenan, ɗari ba ɗaya. Annabi ya faɗi haka. Sannan sai manzon Allah ya ce summa qala tamamal mi'a, sannan sai ya cika 100 ɗin da kalmar la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzon Allah ya ce gufirat lahu khatayahu, za a gafarta masa kurakuransa, za a gafarta masa laifukansa, wa in kanat misla zabadil bahari, ko da sun kai yawan kumfan teku na duniya. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai sau ɗaya tak, in ji annabi. To amma da shike aikin ibada ne, shedan sai ya ribaci wasu. Mutum sai ya riƙe carbi, ya ɗauka carbin shine zikirin, surr sai ya ja carbin ya jawo daga liman zuwa liman ya maida aljihu ya gama. To ai ba carbin ba ne zikiri, kalmar da ke fita bakinka shine zikiri. Subhanallah, babu magudi, ba sub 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 ba. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kada mu manta jama'ar musulmi, za mu tashi a kiyama babu naira, ba sutura, ba dukiya. Dukiyarmu a lahira ita ce ladan da Allah Maɗaukaki zai ba mu. Wanda ya samu mai yawa shi ya tsira, wanda dukiyarsa ta gaza wannan mutumi ya samu mummunan makoma, Allah shi kare mu. To don me zai sa ba za mu kiyaye mu yi abin da kyau ba? Saurin me muke? Ka bi shi a hankali ɗaya bayan ɗaya. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kana bin ma'anarsa, kana tadabburi, kana tasbihi, kana suranta girman Allah Maɗaukaki. To wannan shine zikiri da zaka samu lada. Ba na saba ba, ka san addini ba a cewa na saba, saboda sabo shikenan kawai, ko da ma baka yi daidai ba, in ka ja carbin nan ka zagaye kansa shikenan za a baka lada. Ya ga jikan shehu. To kun ga wannan riwaya ta bambanta da wacce da muka karanta. A waccan riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Kun ga 100 ya cika. A wannan riwaya manzon Allah ya ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Abinda zai cika 100 shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wanda ka ɗauka yayi daidai. Akwai wata riwaya ma ta uku, hadisin ta yana cikin Sahih Sunan na Imamin Nasa'i, hadisi na 349. Ka duba Sahihul Mishkat, hadisi na 973. Zaid bin Thabit, Allah shi kara masa yarda, ya ce umiru an yusabbihu dubura kulli salatin 33 wa yahmadu 33 wa yukabbiru 34. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai su yi tasbihi 33, tahmidi 33, kabbara 34. Shikenan bayan sahabbai sun watse, sun tashi daga majalisin manzon Allah, kowa ya tafi gida. Akwai daga cikin wani musulmi sahabban manzon Allah, akwai wani mutumin Madina. Fa'utiya rajulun min al-ansari fi manamihi, sai yayi mafarki. Ɗaya daga cikin sahabban annabi bayan sun tashi wurin sun tafi gida, yana kwanciya sai yayi mafarki. A mafarkin faqila lahu, sai aka ce mai amarakum rasul. Wannan mutumin mafarkin da ya yi mala'ika ya gani, domin Allah tabaraka wa ta'ala yakan aiko ma Annabi Muhammad saƙo ta hanyar mafarki da wani sahabi zai gani. Wannan hadisai suna nan da yawa, misalan suna nan jingim cikin littattafan sunna. Don haka wancan mutumi ya yi mafarki, mala'ika ke bashi labarin ku je ku yi kaza, amma kun ga bai tabbatar da mafarkin ba sai da ya zo ya gaya wa annabi, sai manzon Allah ya ce ku je ku yi haka nan. Wannan ya yi kama da lokacin da aka zo batun kiran sallah. Sahabi ne ya yi mafarki, mala'ika ya koya masa lafuzzan kiran sallah, ya taho wajen manzon Allah, annabi ya ce ka je ka karantar da Bilal haka nan. Saboda haka da mutum zai yi kamar yadda wannan hadisin ya nuna, da ya dace da sunnar manzon Allah. Ka yi tasbihi 25, tahmidi 25, takbiri 25, hailala ma 25, ka dace da sunna. To akwai wata riwaya kuma ta huɗu. Wannan riwaya tana Sahih Muslim, hadisi na 595, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ake gwada cewa ya karantar da sahabbai su yi sau 11. Don haka nan kaga mun samu ana yi 33 uku, ana yi 33 uku, amma kuma kabbara sai a mai da ita 34, ko kuma a yi 33 uku dukansu, sannan a cika na 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma za ka iya yi sau 25 biyar yadda ya zo cikin wancan hadisi, sannan kuma za ka iya yi sau 11. A wata riwaya da take cikin Sahih Abi Dawud, Sahih Sunan na Imam Abi Dawud, hadisi na 346, Sahihul Adab Mufrad, hadisi na 928, hadisin Abdullahi bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Khallatani la yuhsihima rajulun muslimun illa dakhala aljanna." Akwai wasu halayya guda biyu, babu mutum musulmi da zai kiyaye su face ya shiga aljanna, in ji manzon Allah. Wahuma yasirun, sai annabi ya ce suna da sauƙi, wa man ya'malu biha qalilun, sai manzon Allah ya ce amma wanda yake aiki da su kuma ba su da yawa. Akwai wasu halayya guda biyu, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Sai annabi ya ce suna da sauƙi, amma masu yin su kuma kaɗan ne. Allah ka sa mu cikin kaɗan ɗin. Kila sahabbai suka ce: "Wa ma huma ya Rasulallah? Waɗanne halayya ne kenan guda biyun nan?" Kala, sai manzon Allah ya ce: "Yukabbiru ahadukum fi duburi kulli salatin ashiran." Kowane ɗayanku a ƙarshen kowace sallah ya yi kabbara sau 10, wa yahmadu ashiran, ya yi tahmidi sau 10, wa yusabbihu ashiran, ya yi tasbihi sau 10. Sai annabi ya ce in mutum ya yi azahar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi, kaga sallah biyar kenan, 10 10 sau biyar, 10 a kowace sallah mutum ya yi 30 ko? Hamdala uku, kabbara uku, tasbihi uku, abin nan, hamdala 10, kabbara 10, tasbihi 10, kaga guda uku. Aka samu salloli guda biyar, sai manzon Allah ya ce fa zalika 150 alal lisani. In mutum ya haɗa salloli guda biyar, kaga da harshensa ya furta kalmomi guda 150 kenan. Sai annabi ya ce wa 1500 fil mizani, amma a ranar tashin kiyama lada 1500 za a ɗora masa aikin da ya yi ne guda kurum. Lada 1500 za a ɗora a kan sikelinsa aikin rana guda. Sai annabi ya ce wa idza awa ila firashihi, idan mutum ya koma shimfiɗarsa zai kwanta da daddare, sabbahahu wa hamidahu wa kabbarahu, mutum ya yi tasbihin Allah, ya yi hamdala ga Allah, ya yi kabbara ga Allah sau 33 uku, ya cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Sai manzon Allah ya ce fatilka mi'atun alal lisani, kaga yayi ya furta kalmomi guda 100 kenan da harshensa. Sai annabi ya ce wa alfun fil mizani, amma a ranar tashin kiyama za a bashi lada 1000 ne a ɗora kan sikelin aikin shi. To shikenan, a yini ka samu lada 1500, da ka zo za ka kwanta kuma ka samu lada 1000, kaga an samu lada 2500 ko? Sai annabi ya tambayi sahabbai ya ce musu: fa ayyukum ya'malu fil yawmi wal lailati 2500 sayyi'a? Waye a cikin ku tsakanin yini da dare yake saba ma Allah sau 2500? Waye shi? Kun ga kenan ashe wannan abin da kai kadai a ranar tashin kiyama suna rinjayar zunubin da ka aikata a yini guda. Shine sai sahabbai suka yi mamaki suka ce: to kaifa la yuhsihi, ya za a yi mutum ya kasa kiyaye wannan? A ce idan bayan sallan farilla subhanallahi sau 10, alhamdulillahi sau 10, Allahu akbar sau 10, shikenan lokacin da ka zo kwanciya kuma ka yi subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar ɗin nan 33 uku, ka cika da la ilaha illallah da la sharika la, lahu mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, ya zama cikon 100, ka kwanta. Wannan wace wahala ne da ita? Ya za a yi mutum ya kasa kulawa da wannan? Sai annabi ya ce ya ati ahadakum shaitan fi salatihi, da zaran kun tsaya sallah shaitan yana zuwa. Kana tsayawa sallah shaitan zai zo, fa yuzakkiruhu hajata kaza wa kaza. Kafin ka fara sallan bai sa ma tunani ba, sai da ka fara sai ya fara tunatar da kai, ai ka manta kaza, ka manta kaza, ka manta kaza. Fala yazkuruhu, don haka Allah Allah kake yi ayi sallama ka tashi ka tafi. Don haka ma ana sallaman ba za ka yi zikirin ba, sai ka tashi ka tafi.
Sai Annabi ya ce wa amma idza awa ila firashihi, amma idan mutum ya koma shimfiɗarsa ya kwanta, domin ba a wannan zikiri sai mutum ya kwanta a shimfiɗarsa, don Annabi ya ce idza awa ila firashihi, lokacin da mutum ya koma kan shimfiɗarsa, fa ya'tihi, sai shaidan ya zo, wa yunawwimuhu, manzon Allah ya ce sai shaidan ya sa shi ya kama bacci ba tare da yayi wannan zikirin ba. To don haka nan mun samu lafuzza da dama. Kaga a wannan hadisi an nuna mana sau goma goma kawai mutum zai yi bayan sallar farilla. Subhanallah sau 10. A wancan hadisi kuma aka ce subhanallah sau 11. A wancan hadisi kuma aka ce subhanallah sau 31. To duk wanda mutum ya ɗauka da ma wancan da aka ce sau 25, ko ka yi sau goma goma, ko ka yi sau 11, ko ka yi sau 25 biyar, ko ka yi sau 33 uku, duk wanda mutum ya ɗauka, muna fatan ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda malamai da dama suka yi bayani. Ka duba Fathul Bari da Zadul Ma'ad, hatta ma littafin nan Alwajiz wanda ake yawan samun sa a ƙasar nan. Nau'in zikiri na takwas da ya kamata mutum ya kiyaye bayan ya yi sallama, hadisin ya taho cikin As-Sahiha, hadisi na 2603. Wani mutum daga cikin musulman Madina, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi manzon Allah ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu fi duburi salat, na ji manzon Allah yana faɗa a bayan sallah. A bayan sallah na ji Annabi na cewa Allahumma gfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Allahumma gfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Allahumma gfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. An ce da za ka yi sau 100 to da ka kyauta bayan sallar farilla. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sallar farilla, in an ce fi duburi salati, a bayan an gama sallama, akwai addu'o'i da manzon Allah kan yi cikin sallah kafin a yi sallama. Wannan Allahumma ghafirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur ana yin sa ne bayan an yi sallama, kuma da mutum zai yi guda 100 kafin ya tashi to da ya kyauta, amma in kai ɗaya babu laifi, domin ya taho da riwayoyi kashi-kashi. Allah ya mana dace. Nau'in zikiri na tara, hadisin yana Sahihul Jami' hadisi na 2266. Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kara masa yarda, mai masaukin manzon Allah, domin lokacin da Annabi ya hijira ya bar Makka ya dawo Madina, gidan Abu Ayyub ya fara zama. Abu Ayyub al-Ansari yake ba da labari ya ce ma sallaitu khalfa nabiyyikum, ban taɓa sallah a bayan annabinku ba, illa sami'tuhu yaqul hina yansarifu, face naji yana faɗa lokacin da ya juyo. Ban taɓa sallah a bayan annabinku ba, face naji yana faɗa lokacin da ya juyo, yana cewa Allahumma ghfir li zunubi wa khataaya kullaha. Allahumma ghfir li zunubi wa khataaya kullaha. Allahumma an'ishni wajburni wahdini li salihil a'mali wal akhlaq, فإنه لا يهدي لصالحها ولا يصرف سيئها إلا أنت. اللهم اغفر لي ذنوبي وخطاياي. اللهم اغفر لي ذنوبي وخطاياي كلها. اللهم انعشني واجبرني واهدني لصالح الأعمال والأخلاق، فإنه لا يهدي لصالحها ولا يصرف سيئها إلا أنت. اللهم اغفر لي ذنوبي وخطاياي كلها. اللهم انعشني واجبرني واهدني لصالح الأعمال والأخلاق، فإنه لا يهدي لصالحها ولا يصرف سيئها إلا أنت. Ina maimaitawa domin na san akwai masu bin malami da warka, kada wani ya fara. Duk wanda ke son ya kiyaye wata addu'a ko wani nau'in zikiri da na faɗa ya nemi kaset, man rubuta mu kowa. Wannan hadisi yanda Abu Ayyuba ya ruwaito, hakan nan Abu Umama al-Bahili ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Don haka na ana son musulmi ya gabatar da shi kafin ya tashi bayan ya yi sallama daga sallarsa. To sai nau'i na 10. Nau'i na 10, hadisin yana cikin as-sahiha, hadisi na 3164, hadisin Aisha, Allah shi kara mata yarda, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce: ya Rasulallah, araka ma tajlisu majalisan, na ga baka zaunawa wani wajen zama, wala tatlu qur'anan, kuma baka karanta qur'ani, wala tusalli salatan, kuma baka sallar wata sallah, illa khatamta bi ha'ula'il kalimati, face ka cika wannan zama naka da waɗannan kalmomi. Qala, sai Annabi ya ce: na'am, man qala khairan, wanda ya zauna wani wajen zama ya kasance kalmomin da suka fita bakinsa kalmomi ne na alheri, khutima lahu tabi'un ala zalika alkhair, sai a buga masa hatimi da waɗannan lafuzza da ya haɗa, waɗannan kalmomi. Wa man qala sharran kunna lahu kafara, idan kuwa mutum ya kasance wannan zama da yayi ya faɗi wata kalma ta sharri ko ta kuskure wanda akwai laifi kanta, to idan ya cika wannan zama da waɗannan kalmomin, kalmomin suna zame masa kafara na abin da ya wakana a wannan zaman. Ku ji, Aisha ta ce: Ban taɓa gani ka zauna wani wajen zama ko ka karanta Ƙur'ani ba, ko ka yi sallah, ko da sallah, in ji Aisha, in Annabi ya yi sallah ya gama ba zai tashi ba sai ya yi wannan nau'in zikiri. Sai Annabi ya ce: subhanaka wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A wata riwaya ta Jubair bin Mut'im tana cikin as-sahiha, hadisi na 81, ka duba Sahihul Jami'i, hadisi na 6430. Wannan riwaya kuma Annabi ya ce: subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ashe kenan bayan ka gama zamanka, ka gama zikiri, kafin ka tashi ana son ka yi wannan domin ka dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shi ake kira kafaratul majlis, wanda hatta bayan an gama alwala ana son musulmi ya yi shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wanda hadisin yana cikin Sahih Sunan Abi Dawud. To waɗannan su ne abubuwa guda 10. In ka ƙoƙarta ka ƙara sun zama 11, babu laifi. Wanne ne na 11? Hadisin yana cikin as-sahiha, hadisi na 74, hadisin Abu Sa'idin al-Khudri da Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma jalasa qaumun majlisan lam yazkuru Allah ta'ala fihi wa lam yusallu ala nabiyihim. Babu mutanen da za su zauna wani wajen zama har su tashi ba su yi zikirin Allah a ciki ba, kuma ba su yi salati ga Annabi Muhammad ba, illa kana alaihim tiratan, face a kiyama wannan zaman da suka yi sai sun yi nadaman shi. Duk inda ɗan adam ya zauna har ya tashi bai yi zikirin Allah ba, bai yi salati ga manzon Allah ba, to a kiyama sai ya yi nadama. Annabi ya ce: fa in sha'a azabahum wa in sha'a ghafara lahum. In Allah ya yi nufi ya musu azaba, in kuma ya yi nufi ya yafe musu. Allah ka gafarta mana. Domin haka bai kamata mutum ya gama zamansa na zikiri ya tashi ba tare da ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne cikon na 11, amma ba sharaɗi ba ne. Waɗancan guda 10 da muka ƙirga, babu ko shakka ana son musulmi ya gabatar da su bayan ya yi sallama daga sallarsa. Da zai yi salati ga manzon Allah kafin ya tashi, to da babu laifi, da ya kyauta. Akwai wasu faɗakaswa da zan yi kafin in dakata. Na farko, waɗannan nau'ukan zikiri da muka yi bayaninsu, kowace sallah ake yi, in dai sallah ta farilla ce.
Az-zuhur, al-asr, al-maghrib, al-isha, as-subh. Salloli guda biyar ɗin nan, hatta ma sallar juma'a, duk wata sallah da take ta farilla, ana son musulmi ya gabatar da abubuwa guda 10 ɗin nan ko kuma 11 kafin ya tashi. Amma kada ku manta, salloli guda uku suna da wani nau'i na zikiri kuma na musamman wanda ba a kan shi muke bayani ba. Sallar asuba da sallar la'asar da sallar magrib suna da wasu kuma nau'ukan zikiri baya ga waɗannan da muka ƙirga guda 11. Nau'uka na musamman wanda ya kamata mu nemi saninsu. Zan ba ku misali hadisi ɗaya wanda yake sahih sunan na Imam Tirmizi, hadisin Anas bin Malik, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sallal fajr fi jama'atin, wanda ya sallaci sallar asubahi cikin jam'i, summa qa'ada yadhkurullaha, sannan ya zauna a gurin yana ta zikirin Allah, hatta tatlu ash-shamsu, har rana ta bullo. Summa salla raka'atayn, sannan ya sallaci raka'o'i guda biyu kafin ya bar masallacin. Annabi ya ce, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin, ladan da zai samu yana daidai da aikin haji da umara. Kala, sai Annabi ya ce, tammatin, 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 saboda ya kau da shakka ga mai zato. Manzon Allah ya ce cikakke, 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 abu ne mai wuya. Amma kar ka ɗauka bayan an gama waɗannan abubuwa guda 10 da muka faɗa shi kenan za ka yi abin da ka ga dama. Akwai abubuwan da ake yi ɗin kuma har ranar ta bullo. Za ka samu ranar ta bullo baka gama yin abin da Annabi ke yi ba, bare har ka kawo wani wanda wani malami ya shirya ma. Bayan sallar asubahi ka gabatar da guda 11 nan. To akwai kuma wasu nau'ukan zikiri da ake so mutum ya gabatar, ya zauna a gurin har rana ta bullo, wanda hadisan yana nan da yawa iri-iri. Akwai dangane da sallar magrib, akwai wanda aka yi magana bayan sallar la'asar, suna nan da dama, da kuma irin abubuwan da ake so musulmi ya gabatar ɗin. Amma babu laifi don an samu an gabatar da nasiha da sauransu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan sallar asubahi akan samu yana gabatar da jawabi ga al'ummarsa, har ma kuma akan samu sukan yi magana da abin, sukan yi hira abin da ya shafi rayuwa ta jahiliya, abin da zai zame ishara ga mai hankali ko kuma zai zame darasi ga su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Riwayoyi na nan da dama, ka duba Al-Muttajiru Rabih, littafin Addimiyati, wanda ya rasu shekara 720 da suka wuce, shafi na 90, ya kawo waɗannan hadisai waɗanda suka yi bayanin falalan zama a yi zikiri bayan sallar asubahi da sallar la'asar da kuma sallar magrib. Kar ku manta, ba kuma kai za ka shirya ma kanka abin da za ka yin ba, tuni hadisai sun kawo abubuwan da ake son ka yi ɗin. Amma waɗannan da muka ƙirga guda 10 ko 11 nan, ana son ka yi su ne bayan kowace sallah ta farilla. To sai abu na uku da ya kamata in tunatar da ku a kai, yana da kyau ku yi ƙoƙari wajen kiyaye waɗannan abubuwa guda 11 ɗin. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shaiɗan ba zai bar mu ba. Shi yasa ya ce wa man ya'malu biha kasirun qalilun. Wata riwaya ya ce wa man ya'malu bihinna qalilun. Me yin haka kaɗan ne, ba su da yawa. Ka lura da yadda muke sallah. Allah Allah ake liman yayi sallama, har ma in ya daɗe a sallan mutum yayi ta tsaki. To irin wannan ribatar shedan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaɗan ne suke kiyayewa, Allah ka samu kiyaye. Nana Aisha take magana da in ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikh Islam, Aisha ta ce az-zikru ba'da al-insiraf min as-salati mithlu mashil mir'ati ba'da saqaliha. Matsayin zikiri a sallah kamar madubi ne ka wanke shi. In ka wanke madubi baka gama aikin ba, bayan ka wanke ya bushe dole kuma sai ka goge sannan ya haske ko? To bayan ka gama sallah ka wanke dauɗa, saura goge abin da ya saura ma ga dauɗan, zikiri shi yake wannan. Saboda haka da zaran mutum ya gama sallah kuma ya gabatar da zikiri, to bai tashi da sauran zunubi, matuƙar Allah maɗaukaki ya karɓi ibadansa. Allah shi sa mu kula. To sannan na huɗu, abin da ya kamata mu kiyaye, Larura takan samu ɗan adam yanda dole kawai sai dai ya tashi ya tafi ɗin ba tare da ya gabatar da waɗannan nau'ukan zikiri ɗin ba. Larura takan faru. Nan da nan mutum da ya yi sallama ya so ya tashi. To na gabatar tun a farkon nasihata cewa ko da za ka tashi, yana da kyau ka fara gabatar da nau'in zikiri guda biyu ɗin nan: astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, ko tabarakta zal jalali wal ikram. In ka faɗi guda biyu ɗin nan, to babu laifi don ka tashi. Amma duk da haka nan ana son ka ci gaba da gabatar da zikirin kuma ko da ka tashi kana tafiya ɗin. Malamai sun kafa hujjoji da hadisai da kuma ayoyin Qur'ani. Misali, Suratul Nisa'i da inda Allah ke cewa: "Fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum." Suratu Ala Imran: "Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim." Nana Aisha take cewa, hadisin da yake Sahih Muslim, kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yazkuru Allah ala kulli ahyanihi. Annabi ya kasance yana zikirin Allah a bisa dukkan lokutansa. Don haka ba sharaɗi ba ne sai kana zaune. Larura ta same ka, don haka nan ka ɗauke wannan zikiri daga mahallinsa. A kiyama don me baka yi ba? Larura ne. An san larura kuma tana kan kowa ko? Don haka mutum yana da hujja. Ka duba Kashful Qana, littafin Albahuti, mujallar na farko, shafi na 369, ya ce: "Lau qama ba'da salami qabla an ya'ti bil azkar", da mutum zai miƙe kafin da zaran yayi sallama, kafin ya gabatar da waɗannan nau'ukan zikiri din, wa tasbih li hajatin aradat lahu, saboda wata buƙata da ta bijiro masa, aw waqtin dayaqahu, ko saboda lokaci ya kuntata gare shi, aw amrin ajalahu, ko wani al'amari da wato ya gaggauta zuwa gare shi, fala ba'sa an yati bi zikiri qa'iman, babu laifi dan ya gabatar da wannan zikiri yana tsaye, aw mashiyan, ko yana tafiya, aw rakiban, ko yana kan abin hawansa. Lakin sai dai akwai sharadi: yanbaghi lahu istihbarullahi ta'ala inda zikir. Lallai ne lokacin da zai gabatar da zikirin yana tafiyan ko lokacin da ya hau abin hawansa, lalle ne ya kawo Allah cikin zuciyarsa, ya riƙa suranta girman Allah, saboda haka ne ya san ibada yake yi. Kada ya zama mutum ya riƙe carbi, domin akwai masu riƙon carbin riya. Za ga mutum ya riƙe carbi wai babban malami ne, shi bai zama bakinsa haka nan kurum yana zikiri, yana motsa baki yana karantarwa. To shin wannan mutumin zuciyarsa guda nawa ne? Malam yana da zuciyar tunanin abin da yake karantar da mutane, kuma yana da zuciyar tunanin zikirinsa. Bai yiwuwa a ce an haɗa taura biyu a baki, in ji Bahaushe ya ce ko da bakin kura ne, ko ban san yadda bakin kura yake ko zai ɗauki taura biyu ba. Amma yaushe za a yi kana zikiri kana magana? Bai yiwuwa. Ko kana zikiri kana karantarwa, ko kana zikiri kana gabatar da wasu abubuwa. Shi yasa ya ce in ma har za ka yi zikirin lokacin da kake tafiya, da farko dai ka san larura ta hana ka aje wannan zikiri mahallinsa. Sannan na biyu, ka kawo Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin zuciyarka, bi ma'ana ka riƙa suranta girman Allah, ka tabbatar ibada kake gabatarwa. Wannan wasu malamai suka ce babu laifi don mutum ya gabatar da wannan. Amma in ka duba Fathul Bari, mujallar na 11, ya ce mahallu nazarin, wannan fa abin dubawa ne. Don haka wasu malamai suke cewa har in larura ta zo, to zikiri ya faɗi gare ka, tashi ka tafi. Matuƙar ba ka yi zikiri a zaune a bayan an gama sallah ba, to baka da ladansa. Wasu malamai haka suka faɗa, domin zikiri ne wanda yake da ƙaidi, an ce ana yin sa ne bayan an gama sallama kuma a zaune. Domin haka in ka tashi ka tafi daga wannan guri, to ka ƙaura daga mahallin wannan zikiri. In ka gabatar, waɗannan malamai suka ce baka da lada. Su ma suna da hujjar su ko? Wanda ya ce za ka iya gabatarwa yana da dalilinsa, wanda ya ce ba za ka gabatar ba yana da dalilinsa. Shi yasa Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa mahallin nazari, abin yana buƙatar la'akari na fahimtar malamai da kuma tabbatar da hujjoji. Ala kulli halin, wanda ya ce a yi kafin a tashi shine ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuwa ka tashi sai ka tafi ko ka gabatar da nafila sannan ka kawo zikirin, to ka canza mai mahalli. Ko da a gurin ne ka kawo nafila sannan ka kawo zikiri, ka canza mai mahalli. Ba a cewa ba za ka samu lada ba, za ka samu ladan zikiri.
Amma ba wancan lada da aka yi tanadi na mutumin da ya raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da gabatar da zikiri bayan an gama sallah ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa musu kyakkyawan fahimta. To sannan kuma ina nasiha ga 'yan uwa musulmi, mu kiyaye shirin duk wani malami dangane da nau'in zikiri da za mu gabatar bayan mun gama sallah. Za ka ji wani da ya yi sallama sai ya kawo shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, ko wani in ya gama sallah ya kawo amanar rasulu, wani in ya yi sallama ya kawo laqad ja'akum. Waɗannan duka ayoyin Qur'ani ne, babu ko shakka. Wanda ya yi su, shin ya raye sunnar Manzon Allah? Bai raye sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kada ku manta, wanda ya kawo mana Qur'ani shine Annabi Muhammad. Ya fi mu sanin darajar Qur'ani, amma duk da haka nan ga abin da yake yi bayan ya yi sallama. To don me za ka bar shi ka koma yin wani abu daban? Ko da shike waɗannan, babu ko shakka akwai wasu littattafai da ake magana cewa wai Halliru shi ne ya ruwaito su, kamar yadda wasu ke cewa annabin Allah ko. Wannan saɓani ne wanda ke tsakanin fahimtar malamai. Shi Alkhadir wai ya tambayi annabawa 46, menene mutum zai yi a duniyan nan wanda zai samu lada kuma zai kuɓuta da sauransu? Annabawan nan kab babu wanda ya bashi amsa, sai da ya samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya tambayi Annabi, ya ce ni ma ban sani ba, bari sai na tambayi mala'ika Jibrilu. Mala'ika ya zo, Annabi ya tambaye shi, ya ce ban sani ba, sai na tambayo Allah. Sai da ya je saman bakwai ya samu Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ce to ka je ka gaya musu ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Wannan maganar baya ga cewa ba ta da hadisi, sannan kuma magana ce wadda ta saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ku manta, in aka ce ga hadisi ya tabbata, to duk wata magana da ta zo fa jefar da ita ake. Allah shi samu gane. Saboda haka mu riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ajiye dukkan wani shiri da wani malami zai mana dangane da cewa abin da za mu yi bayan mun gama sallah. In ka duba Iqtida'us Siratul Mustaqim, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shafi na 384, ya ce wa man asga ila kalamillahi wa kalami rasulihi sallallahu alaihi wa sallam bi aqlihi wa tadabbara bi qalbihi wajada fihi min al-fahmi wal halawa wal hadi wa shifa'il qulubi wal baraka wal manfa'a ma la yajiduhu fi shay'in min al-kalam. Yace duk mutumin da ya yi la'akari da maganar Allah ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko irin addu'ar manzon Allah, ya suranta yadda abin ya zo da kuma tsarinsa, ya yi tunaninsa, zai san cewa akwai albarka ciki. Albarkan da za a samu ba a samunsa cikin shirin wani malami. Saboda haka wa man i'tada du'a al-mashru' fi awqatihi kal ashari wa adbari salawati was sujudi wa nahwi dhalika aganahu an kulli du'a'in mubtadi'in fi dhatihi aw fi ba'd sifatihi, fa'ala al-aqil an yajtahida fi ittiba'i sunna fi kulli shay'in min zalika. Yace duk mutumin da ya saba da kulawa da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to suna wadatarsa, ba sai ya nemi shirin wani malami ba, domin abin da Annabi ya shirya cikinsa akwai albarka. Duk abin da ɗan adam ke fatan ya samu akwai a cikin shirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma haɗuwa a ce za a yi wannan zikiri, mu nisance shi, domin shi ma ya saba sunna, abu ne wanda kun sani. Ka duba a Sunan wal Mubtadi'at, wanda in ka duba ma Kitabu Zuhdi na Ibn Mubarak, shafi na 45, bayanin da malaman sunna magabata suka yi akai. Hatta bayyana ma zikirin ba a so ka yi. Yana da kyau mu kiyaye wannan. Ba daidai ba ne don kana zikiri ana ji, subhanallah, subhanallah, duk ka dami mutane. Ka yi shi a hankali cikin ranka. Wanda Al-Hasan al-Basri, imamu tabi'in, yake cewa laqad adrakna aqwaman ma kana ala al-ardi min amalin yaqdiruna ala an ya'maluhu sirran fayakunu alaniya abadan. Yace mun yi rayuwa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani aikin da za a iya ɓoye shi, to sahabbai ba su bayyana shi. Duk wani aiki da za a ɓoye, sahabbai ba sa bayyanawa. Sai ya ce wa laqad kana al-muslimuna yajtahiduna fi du'a. A zamanin sahabbai zaka samu bayan an gama sallah sun zauna, wannan na zikirinsa, wannan na addu'arsa. Wa ma yusma'u lahum sautun, ba a jin muryar kowa.
Shiru tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala kadai. Don haka nau'ukan zikiri da muke magana ko addu'a da mutum zai yi, ba daidai ba ne ya yi shi a bayyane, ba daidai ba ne kuma ya yi shi cikin jama'a. Al-Hasan al-Basri yake cewa in kana illa hamsan bainahum wa bain rabbihim azza wa jalla. Sahabbai in suna zikirinsu ko suna addu'a, zaka ji kaman wato gunaguni ne, kamar magana suke yi a cikin rai. Kana jin kamar sauti na fita daga bakinsu, amma baka iya gane wace kalma ce, baka iya gane kalma, amma dai ka ji sauti na fita. Saboda in mutum zai yi zikiri dole ya motsa harshe. Idan baka motsa harshe ka motsa leɓe ba, ba zikiri kake yi ba, tunani ne. Ku gane akwai bambanci tsakanin zikiri da tunani. Tunani kana yin sa ne a cikin zuciya ba tare da leɓenka yayi motsi ba, amma zikiri a harshe ake yin sa, don haka dole leɓenka zai yi motsi, baya ga cewa zuciyarka tana suranta abin da kake faɗa. To idan kana motsa harshen ka ɗin nan, kana motsa leɓen bakinka, wato za a riƙa jin sautin na fita, amma ba a iya gane wace kalma take fita daga bakinka, in ji Alhassan al-Basri. Yace to haka nan sahabban Annabi suke zikirinsu. Don haka ba daidai ba ne mutum ya ɗaga murya da yana zikiri wani na ji. Wa zalika dalili, in ji Alhassan al-Basri, Imamu tabi'in. Ka duba Kitabu Zuhudi na Ibn al-Mubarak, shafi na 45. Wannan fa mutum ne wanda ya karatu gaban sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin yadda sahabban manzon Allah suke zikirin su. Kaga in kana da tunani, kana da hankali, kai kanka ka sani siffar ibada ta sahabban Annabi ta fi siffar ibada ta wani malami da ya zo a bayansu, saboda su mutane ne da suka samu yardan Allah. Sai Alhassan al-Basri ya ce dalilin da ya sa sahabbai ba sa ɗaga muryarsu, wa zalika anna Allah ta'ala ya ƙudu, saboda Allah Maɗaukaki ya faɗa, ya ce ud'u rabbakum tabarru'an wa khufiya, ku kira Ubangijinku kuna masu tawali'u kuma a ɓoye, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-Hasan al-Basri ya ce wa zalika anna Allah zakara abdan salihan, Allah ya ba mu labarin wani bawan ƙwarai cikin Qur'ani, wani annabin Allah. Allah ya ba mu labarinsa a cikin Qur'ani, ya yarda da aikinsa. Faƙala, sai Allah yana gaya mana labarin ya ce izna da rabbahu nida'an khafiya, lokacin da wannan bawan Allah yake kiran Ubangijinsa, amma kira mene? A ɓoye. Saboda haka bayyanawan, in kana ma mazhabar Malikiya ne, to bari mu gaya ma Imamu Malik ya ce bidi'a ne. Duk mutumin da ya bayyana zikiri ko addu'a, to wannan mutumin yayi bidi'a, matuƙar ba addu'a ce wadda ta samo asali daga hadisin Annabi cewa ana bayyana ta ba. In ka bayyana to bidi'a ne. Ka duba Fathul Bari, mujallad na 2, shafi na 379, ya ce al-mukhtar anna al-imam wal ma'mum yakhfayan adh-dhikra illa an ihtija ila at-ta'lim. Abinda malamai suka zaba shine da liman da mamu kowa in zai yi zikirinsa ya yi shi a ɓoye, sai dai fa idan akwai bukatan a karantar da mutane, to sai liman ya bayyana zikirin don ya karantar ga mamu, amma in banda haka ba a son bayyanawa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka cikin karatu da muka yi. Wannan ita ce gudunmawa ta ga amarya da ango, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa al'abdu la yanju min ash-shaytani illa bi zikrillah, bawa baya tsira daga shedan sai ta zikirin Allah. Wannan hadisi yana Sahihu Targhib, hadisi na 1498. Bawa baya tsira daga aljani, baya tsira daga shedanin mutum, baya tsira daga shedanin aljannu sai ta zikirin Allah, in ji manzon Allah. Yawan sallan ka bai raba ka da shedani, yawan azumin ka bai raba ka da shedani, yawan hajjinka, yawan zakkanka. Manzon Allah ya ce al'abdu la yanju min ash-shaytani illa bi zikrillah. Amarya da ango in suna son Allah ya raba su da maye, na akwai miyagu don 419, miyagu na mutane da aljannu, yan secret society. Allah shi sa albarka ma zuriyarsu, ya kare 'ya'yansu, to su riƙe zikiri, don duk inda aka riƙe zikiri shedanin mutum ko na aljani bai da tasiri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kar mu manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa shay'un anja min azabillahi min zikrillah, babu wani abin da ya fi tserar da bawa daga azabar Allah fiye da zikirin Allah. Hatta azaba, abin da zai tserar da kai daga gare ta, To babu shi cikin sauƙi kamar ka riƙe zikirin Allah tabaraka wa ta'ala, kuma zikirin nan yanda ya samo asali daga manzon Allah, ka kiyaye sharuɗansa da ka'idojinsa. Allah shi sa albarka cikin abin da muka faɗa. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu sa mai gidan nan ko? Ba zan so kuwa da in akwai malamanmu, ga Malam Muhammad Bauchi, insha Allah malami na ne, shi zai amsa tambayoyin, na bashi wannan. Amma ni tun da dai na bar wannan din damar zan sauka, ba zan gabatar da addu'an ba, tun da shi in yayi sai gabatar, dan na yi sai a tashi. Ayi haƙuri.